Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To malam, gashi Allah sa dai ba za ka ce na yi ma karambani ba.
A'a, me kika karambana?
A'a yo, ai in na yi magana ya ce to na riga na faɗa.
Ni ya ake cewa ne Kin faɗi abubuwan?
Eh, na faɗi.
Me ake cewa a shirin ai naki ne.
To saboda haka duk sai in faɗi abin da na ga dama. Kai kuma in ka zo sai ka goge. Sai ka goge.
To muhimmin abin kamar yadda ta faɗa mai gabatarwa, daman wannan rana ta Litinin rana ce da muke tattaunawa akan 'yan mata, tunda an raba Talata kuma aka ce sai a yi akan iyayen mata zawarawa. Kaga 'yan mata kafin su shiga, zawarawa kuma sun shiga, sannan Alhamis da Laraba da Alhamis kuma sai mu shirin mu normal, sai Juma'a sai a amsa tambayoyi. To yau na 'yan mata mun ɗauko wasu matakai muka ce da yarinya kan ta zama 'yan mata take bi. Wayannan matakan mun ce lallai suna da tasiri na kurkusa, tasiri mai ƙarfi ƙwarai da aniya a kan rayuwarsu ta in sun zama 'yan mata ɗin. Wannan ma ya saka muka ce yana da kyau mu ɗan kuma bibitar su ɗan kaɗan domin fito da tasirin kamar yadda muka faɗa a baya. Amma yanzu ta'adodi za mu ɗauka kamar guda biyu ko uku kawai mu faɗa wanda iyaye suna da rawar da za su iya takawa. Wato Hajiya Lami, yadda muka faɗa tun yarinya tana 'yar ƙanƙanuwan nan, lokacin da a wannan shekaran jiya last wancan satin mun ɗauko maganar iyaye sai sun yi monitoring su gane bambancin tsakanin jinsi. Lokacin da ya zama 'yar da kake da ita mace ce, tarbiyyarta ya bambanta da namiji. Har ma a shari'ance aka saka hukunci da wani falala ga wanda ya tarbiyyanci yara mata guda biyu ko fiye da biyu. So kaga lallai akwai wani abu na bambancin tarbiyya kenan. Ba a cewa tarbiyyarsu ta fi wahala ko tarbiyyarsu ta fi kaza, amma dai da wata hikima a ciki. To daga cikin ababen lura shine mu'amalar jinsin. Shari'ar mu ta Musulunci sai ta ce akwai shekaru ma da za ka raba wa yaranka maza da mata shimfiɗa. To kaga ashe mu'amala a tsakanin mabambantan jinsi yana ɗaya daga abin da ya kamata iyaye masu tarbiyya su mai da hankali gurin kiyaye ta'ada da halayyar 'yarsu idan ta girma. Amma tun yarinya tana shekara 1, shekara 2, shekara 3, iyayenta suna ta murna ita ta fi son maza, in ba namiji ne ya ɗauke ta ya fita da ita waje ba, in ba kaza kuma suna murna. To shikenan a yanzu bata san me take ba. Ta taso a kan wannan abin da lura shi ne da za ka ɗauki wannan yarinya 'yar shekara 1 ko 2 ka sa ta a cikin dabbobi, komai munin dabbobin in ba su cutar da ita ba za ta taso da ta'adarsu ta saba da su. Lokacin da ka dawo da ita cikin mutane sai ta sha wahala. Haka to lokacin da kake gina jikin zuciyarta da fiɗirarta da yanayin jikinta a wannan cikin maza da su ta saba, to kamar lasisi ne ka sai mata in ta girma da suwa za ta yi mu'amala, da suwa za ta saba. Saboda haka dole in muna so mu kiyaye yaranmu mata tarbiyyarsu tun daga wa'innan ƙananan shekarun. Gidan nan da muke so su zauna sai mun ƙirƙiro musu abin wasansu a gida, mun saban musu da shi a gida. Amma lokacin da za ki ce wai yadda za ka kori yaranki wai maza ku fita in ɗan samu in sha iska, ita ma wai macen wai burin ki ta fita.
Har ita.
Kin saki maciji a ciyawa. Kin saki maciji a ciyawa. Dole ne ita, shi yasa da iyaye mata za ki ga su ƙunzuge 'yan kuɗinsu su siyo 'yar tsana ne, tukwanen ƙasa ne da waye, duk inda 'ya mace ta je iya wasanta gidansu. Sai ƙofar gidansu cikin 'yan uwanta mata a ce an tafi dandali. Amma hirar ki ji har ake wata waƙa wai ana tsokanarta, wai ki tafi ƙanwar maza, ke ƙanwar maza, ina ma na iya waƙa ba murya. To haka wacce take bin maza, ko ki ji ana waƙa mene mai wasa da maza kariya ni da To duka irin wannan sare gwiwar mace ne da ta saba da maza.
Ni da na ganki na rena ki.
Banda yanzu abu ukun da muka ce mu ɗauka, banda yanzu da za mu zo na uku, wannan kafafen yaɗa labaran masu hoto da suka shigo. To kin saba wa jiki. Anty Lami, akwai wani abu da mutane da yawa ba ma mai da hankali a kan sayan tarbiyya. Akwai sensorin jikinka. Yanzu akwai wanda in yayi tafiya, Anty Lami, sai ya ce gidansu fa yana nan a irin unguwanninmu, ghetto area, da wuta ba wuta, ga saurayi kuna ta kokowa, Anty Lami. Amma in yayi tafiya ya je wani gurin aka kama masa ɗaki, otal da AC da komai, sai ya kasa bacci. Jikinsa bai samu conformity ba. Wani otal da suka yi mata take da home away from home, home ɗin kenan. To idan jikin mutum ya saba ya saki jiki, wani sai ya je yanzu, Anty Lami, in kika tafi gidanku can ainihin family house ɗinku, hirar da zaki da bambanci da a ta ko'ina, saboda tasowa da kika yi a gurin jikinki ma ya saba. To haka ita ma yarinya in aka saka wa maza irin wannan ko jikinta da komai da yanayin tafiyar rayuwarta ko zai saba da rayuwa cikin mazan ne. Saboda haka lokacin da ta girma, duk inda ka kai da ka fincike ta daga waccan ta'adar ba zai yiwu ba. Zai zama za ta iya zama ta yi komai da kowane irin namiji ne. Batta wannan jinsin bariya ɗin da shari'a ta saka an yage shi. Sallah ce fa aka zo ko masallacin ma'aiki ana raba mata a sahun baya, maza a sahun gaba. Ko matarka ba a yadda ku jera ƙafa da ita ku yi sahu ba, saboda ana so wannan jinsin ya yi tasiri. Sannan abu na biyu bayan wancan shine sutura. Mun faɗa a shirin da ya gabata, yana ɗaya daga gwaranci da muke, Anty Lami, da kuma rushe tarbiyya ko rashin sutura. Rashin sutura. Wannan sutura fa da muka ji ana ta maimaitawa, tasirinta ya wuce abin inda muke faɗa. A cikin addininmu na Musulunci, Allah Subhanahu wa ta'ala inda ya fassara sutura ɗin, za a yi mamakin hoton da ya bata. Duk da akwai wani shiri da za mu yi akan fyaɗe ko? Wasu malaman suna ganin wai ai ba za ka ce fitar da tsiraici yana kawo fyaɗe ba, saboda sun samu tunanin Turawan yamma. Kin san Turawan yamma suna faɗa da fyaɗe amma sun yarda a shiga tsirara. To saboda haka in ka ce shiga tsirara tana ɗaya daga abin da yake kawo fyaɗe, ka saɓa wa Turawan yamma. To wasu malaman in dai suna cikin gwamnati sai su ce babu wannan. Amma Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ahzab ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Yace wannan shigar da za su yi sutura za ta kare kada a cutar da su. Kawai shari'a ce ta bar kurman baƙi, wannan zai sa su zama sanannu, yu'rafna, a gane su kuma ba za a cutar da su ba, su saukar da suturarsu. To wa'annan yaran yanda muke ɗauka, Anty Lami, kaga yarinya 'yar shekara 7 zuwa sama, 10, 8, babanta mahaifi ya ɗau wayarsa yana mata hoto tsirara yana sa a social media, yana gayyato mata shaiɗanu, yana saba mata da tsiraici. Wa'annan abubuwan guda biyu da na gaya miki ko, kin ga da wancan mai da 'yarka ta zama mai wasa da maza karya, kin ga na biyu da batta tsirara, kin san abin da yake cirewa? Kunya.
Ƙwarai sosai ma kuwa, kunya kan ta tafi.
Ita kuma kunya, yadda za ka gane 'yarka ta cire kunya, ta iya tsaya tana mai da magana da namiji, ta iya tsaye da magana tana mai da magana da na gaba da ita. Idan kuma kunyarta ta cire, to sun yi hannun riga da dacewa da rayuwa mai kyau. Mun ba da misali a shirinmu na wancan satin a zawarawa, yarinyar da Annabi Musa ya aura yau hidima. Ina suka haɗu da yarinya a karon farko? Sanda ya samu kuskure da Baƙibɗe a ƙasar wai Fir'auna. Suka je, Fir'auna ya ce a kamo Annabi Musa za a kashe shi, ya gudu ya tafi Madayana. Da yana zuwa Madayana, inda ya fara dira guri ne da ake shayar da dabbobi. Yana zaune a gefe yana tunanin ta ina zai fara, gashi a baƙon gari bai san kowa ba. Kawai ƙirin ƙirin sai ya ga wasu 'yan mata guda biyu sun zo za su shayar da dabbobinsu. Da suka zo shayar da dabbobinsu sai ya ga sun ƙi shiga cikin mutane. Su biyu sun tsaya.
Sai ta maza ya je ce, to ku kun zo da dabbobi kuma kun ƙi shiga ku shayar, ya ake ciki? Sai suka ce ai ba ma iya shiga cikin maza, dole sai maza sun gama, kuma babanmu dattijo ne shi ya sa ma ya turo mu. Wannan koyarwa guda biyu kenan wannan ƙissar ta faɗa. Na ɗaya ba daidai ba ne, shi ma na uku da za mu faɗa a shirin, ka dinga aika 'yarka kai niƙa da markaɗe da siyo kayan miya cikin maza. Tunda su wa'annan sun faɗi larurar da ta fito da su, wa abuna shaihun kabir, babanmu tsoho ne mutuƙa ba zai iya fitowa ba. Ashe sakarci ne ka aiki matarka kana gida ta tafi siyo kayan miya, ko ka aiki 'yarka cikin maza ta tafi siyo kayan miya, kuma ka san ba zai yiwu ta je ta keɓe ta ce sai an sallami maza za ta shiga ba. Sannan na biyu daga ciki sai ya nuna musu tarbiyya. Matan kuma in fitar ta kama su da suka je sai ba su je sun kokawa da mazan ba. A nan ya haɗu da matar da Allah ya sa yana ɗaya daga cikin ulul azami ya aura. Ashe mafi yawan auren da muke yi wa 'ya'yanmu su je su sha wahalar mazaje a hanyar ma da ake haɗuwa ɗin ba hanyar Allah ba ce. Ta je ta yi gwalli, ta shafa mai, ta shafa katambiri. Ya yanzu ana shafa katambirin ne?
To ba hoda ba ce yanzu?
Ok, ita ce.
Yake duniya canza take.
Ok, yanzu hoda ita ce katambirin. To an shafa, an yi foundation.
To ga yanzu har da gira ma ana tsatsaye da ita.
Da eyelashes, ai wane ne. To duk ta yi wannan sai ta haɗu da mijin aure. Kuma sai ka ce ta samu irin rayuwar da mata na gari suka samu.
Ina.
So da haka daga ciki kaga a inda Antilami ya haɗe ta da yarinyar ta je ta ba babanta labarin, sai Annabi Musa ya ce to tunda haka ne ku zauna din. Ai da sai ya ce to tunda kun zo larura ce ku shiga ku shayar mana. Sai ce to ku zauna bari in shayar muku da dabbobin fi sabilillahi. Ya je zira abin ƙiba ya iba ya shayar musu da dabbobin har ya burge su da ƙarfinsu da hazaƙarsu, yadda kuma bai wata maganar da su ta banza ba. Saboda menene Antilami bai maganar banza da su ba? Saboda shigar da suka yi ta mutunci da kama kansu. Shi ya saka a mafi yawan lokaci in kika ga ana yawan zuwan miki da maganganun banza, ki je ki duba ta'ada kike, ki duba mu'amalarki da irin shigar da kike. Amma ya wahala ki shigan mutunci kuma ki kama kanki a dinga haura miki katanga. Kowa ya zo, wata ta ce mun wai bazawara ce, wallahi duk mutum 10 in suka zo da zancen banza suke zama mata sai guda ɗaya. Na ce anya ku ba shigar banza kike ba, ko ba mu'amalar banza kike ba? Shigar banza ita take jawo mutanen banza, su kuma mutanen banza su zo su zama ƙawayenki ko abokanki, ki zama mutuniyar banza, ke ma ki zama banza. Saboda haka wannan abin. Sannan na biyu da suka ba wa babansu labari, Antilami, suka gaya masa abin da wani bawan Allah ya mana. Ya ce ya zo ya tambaye mu, ya gan mu a gefe, duk garin nan ba wanda ya taɓa mana haka, kullum in muka je sai a ban mu, sai sanda aka ga dama aka ban mu sannan za mu shayar da dabbobinmu. Amma wannan da gani baƙo ne baba, tunda shi ya tausaya mana ya zo ya buɗa mana, ya zo ya sa muka samar da sha. Sai ya ce to ku je ku kirawo shi in zo in saka masa alheri ne ma. Da ta tafi kira shi sai Allah ya siffanta ta, ya ce sai ta je ta dawo yarinyar, ɗaya daga cikin yaran sai ta dawo. Da ta dawo a cikin tana tafiya a cikin kunya, ta to cikin kunya, a cikin kunya da ladabi. Wannan ma sai nuna ashe yana ɗaya daga abin da idan mace tana son miji na gari ta yi idan menene za ya kamata sai ta yi in tana son miji na gari shine duk abin da za ta yi, ta yi shi cikin nutsuwa, cikin kunya. Daga tafiyarki Allah subhanahu wata'ala zai ƙara daga tafiyarki Allah subhanahu wata'ala zai haɗa ki da yanayin irinki. Akwai wacce da ganin tafiyar ta ballaga zaban kaura kenan. Amma wannan aka ce wa ja'at ihdahuma, ɗaya daga cikinsu sai ta taho, ta zo da aka turo ta fagiran Annabi Isa, sai Annabi Musa, sai ta taho a cikin kunya da tarbiyya. Ta to tana tafiya kai da ganinta ka gani tsatsiya, kaga kuma wacce take da manufa a cikin rayuwa. Malamanmu da suka zo irin na zaure suke cewa da ta zo ma tafiyar da shi sai ta ce Sai suka yi agreeing da shi da ita cewar ya wuce gaba, za ta dinga gaya mai yi kwana kaza, yi kwana kaza, saboda kunyar ta wuce gaban namiji. Amma yanzu wancan abubuwan biyu da muka yi, Anty Lami, taso da yaranmu a rainon mata a rainon maza ko da kuma tura su guraren maza, exposing ɗinsu da fitar da tsiraicinsu, sai ya saka yanzu wallahi musamman a irin makarantu namu na gaban sakandare, in kuka tau kai da mace, wallahi sai dai ka raɓe.
Sosai. Sai ta nemi bangaje ka.
Wallahi sai dai ka raɓe. Amma nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Qasas, faja'athu ihdahuma tamshi alal istihya, sai ɗaya daga cikin su ta da tana tafiya a cikin kunya. Qalat, ta ce, inna abi yad'uka. Maganan ma ta layin tarbiyya, bata ce zo ba, babanmu yana kiranka. Su wannan abubuwan da muke ɗauke kai a kansu a kan 'yan mata, iyaye mata da maza mu ji, yana da tasiri a kan kalar rayuwar da za su yi da kalar irin mijin da za su samu. Nagari suna samun mazaje nagari, sai dai jarabawar Allah. Alhabisatu lil khabithina wal tayyibina wal tayyibat. Saboda haka dole wajibi wayannan abubuwan mu kiyaye su, saboda duk wanda ake so, Anty Lami, a tozarta shi a rayuwa, to a ake son a tozarta shi a rayuwa, to kawai a raba ta da kunya. Wallahi duk macen da kuke so ka tozarta rayuwarta ta samu rayuwa mara kyau, ka raba ta da kunya.
Da kunya ba.
Ko ta hanyar waɗannan abubuwan guda uku: ta hanyar bayyana, koya mata bayyana tsiraici, ta hanyar koya mata shiga cikin maza da tura ta a cikin maza tun tana yarinya, a dinga wai cewa ta fi son maza, a fita da ita cikin maza, ku tafi da ita gurin maza ta yi wasa. Kin ga wa'annan ta hanyar sakin ragamar rayuwarta a gurin, ta hanyar sakin ragamar rayuwarta a gurin kafafen yaɗa labarai, wanda a shirinmu na gaba za mu tashi. To in dai kai haka, in ka taki sa'a ko Anty Lami, abin da zai faru shine za ka raba 'yarka da kunya wanwar, sai zama ta fitsare, in tana magana za ka zaci ba za ka taɓa zaton ma wannan yarinyar musulma ce ko ba musulma ba, ko ta taso a gida ko kuma a kwararo ta taso ba. To wannan in kai mata wannan hikimar ka raba ta da kunya, to abin da zai faru bayan ka lalata rayuwarta, har ma rayuwar al'ummar da za ta rayu a cikinta sai ta lalace. Tunda mutane suna yawan faɗa, duk al'ummar da ake son a lalata, duk al'ummar da ake so a lalata, wallahi sai a lalata rayuwar matan ciki. Su ko matan ciki za su lalata rayuwar 'ya'ya da mazan ciki. Shi ya saka duk waɗannan abubuwan masu tarbiyya sai mun mai da hankali a kansu, a kan rayuwar 'yan mata. Ke kuma 'yan mata, ba mu ce wai in ba a koya miki kar ki koya ba. Duk inda za ki, kada ki yarda.
A in ba a koya mata ba ta je ta koya kai.
A'a, eh, ba mu ce kar ta koya ba.
To yau
Muka ce ba mu ce wai in iyayenta ba su koya mata ba, ta zauna ta ce wai laifin iyayenta ne ta ƙi koya ba.
Ta je ta koya. Iyayenta ne.
Kar ki yadda ko da dalili ya kama ki kina 'yan riƙo a wani gida, sai zama 'yan gidan sun exposing rayuwarki. Kullum ke za a tura gurin niƙa, gurin kayan miya, duk gun da zai zama cikin maza za ki shiga. To idan kin shiga sai ki rayuwar irin 'ya'yan wancan Shehul Kabir, dattijan can da suka haɗu da Annabi Musa.
Koma gefe ɗaya.
Ki koma gefe, ki kiyaye mutuncinki a koyaya, saboda abin da ba su gane ba ko a yanzu duniyarmu da ake cewa ta lalace, wallahi ko siyayya mace ta je cikin turmutsutsun maza, ko a unguwa ne a provision ta tsaya a gefe, ba a rasa na Allah da zai ce baiwa Allah me za a baki.
Sosai sosai kuwa akwai.
Kuma wai ita kaɗai ta zama baiwar Allah, ragowar kuma ba
Bayan Allah ne, amma ita ai mace ce ta fita daban.
Eh, ai ragowar matan da ba su je keɓe a gefe ba, ba baiwa Allah ba ne. Ke malama kina taka ni, ke hajiya kin shigo kina taka mutane.
Sosai. Sosai.
Amma ita da ta mutunta kanta ɗin nan ta zama baiwar Allah. Laraba suna karin magana suka ce wa man lam yukarrim nafsahu la yukarrimi.
Wanda bai mutunta kansa ba za a mutunta shi ba. To ƴar uwa mai albarka, ko da kin samu kanki a gidan riƙon da ba sa kimanta kin, kullum suna exposing ɗinki sai an tura ki rayuwa da maza, to ki noƙe ki dinga ragiya. In kin sa'a kin samu miji sakarai wanda kullum burinsa yana bacci ya ce je ki siyo mana biredi, je ki ki ɗuro mana gas, je ki kaza, yana zaune. To idan kin je ki kiyaye mutuncinki yadda wa'yancan 'ya'yan Shehul Kabir suka kiyaye mutuncinsu. Da babansu ya turo ta za ta yi kiran Annabi Musa ya saka masa a taimako da ya musu, ta dawo tamshi alal istiya, ta dawo tana tafiya cikin kunya da mutunci. To ke ma ki tafiya cikin kunya da mutunci, kuma idan kin je can ki kiyaye mutuncinki, za ki fi kima. Ki je kina buɗe wa mai kayan miya har wancan haƙorin ya sunan shi ne na can ciki turmi, akan ya kyauta miki tumatir da mai kifi.
Turmi. Ka ji ana mishi 'yan murya.
Ana yan murya ana kakana, kada ki wannan, za ki zama banza a gurin Allah. Kuma shi ma in kin tafi wani sharri na maza, Anti Lami, wai sunanta sakarai.
Ai kaji.
Ita fa ta yi abu wai ta ɗan mutunta shi, wala wata sakaryar mata ce a can gidan, ni ina mamakin mijinta. Ta fito in ta dinga zance sai ka ce kaza, wallahi da shi kuma za a zage ta a gaba. Saboda haka in fitar ta kama miki dole, ƴar uwa mai albarka, sai ki fita ke ma ki tafi a cikin kunya da kamun kai. Sannan idan bata kama ba, iyaye mu ko mu daina haka, wannan zai buɗe wa 'ya'yanmu ƙofar su auri shaiɗanu. Amma idan kuwa muka yi sa'a muka saita su a wannan gwadaban, da yardar Allah, cikin taimakon Allah, Allah zai kaɗa duka fitinannun mazan nan da shaiɗanu. Wani abokinmu na mu'amala, ba abokin abu ba, ne in aka yi abu ya ce ai su ne bakin uwa, ya ce duk wanda aka ce ku je ku gani, wai su za a gani.
Tabɗijan za ka ga ba shi su za a gani, subhanallahi.
Na ce to haka a alfahari yake.
Shi haya alfahari yake.
To muhimmin abin kenan, idan kika bar Allah ko kuka sa ƴarku ta bar Allah, to da wa'annan za ta yi ta cin karo. Shi yasa sai ta zo ko da za ta auri nagarin, wallahi sai ta ci ɗan banzan wahala. Sai ta je hannun wa'annan samarin shawo sun ƙwace wayarta, sun ƙwace mutuncinta, sun ƙwace mutuncin danginta, sun ɓata rayuwarta, sun ci mata mutunci. Sannan ko daga ƙarshe a aure ka ga mutum yaro ya tsani mata daga yin aure, tsana ta gaba ɗaya, saboda ya san ina suka haɗu, me ya haɗa su.
Kuma ka rasa dalili. Irin su ne a shafukan sada zumunta ka rinƙa ji ana ta magana.
Wallahi shi da ita sun sani.
Tana lafiya lau auren soyayya, amma kuma tun da muka auren wata ɗaya biyu mun hargitse.
Haka. Ba nan na je wani labari wata wai shekara nawa ana soyayya kuma an yi aure ko ta kashe kanta. Duk irin wannan ne gurin da aka haɗu ɗin ne. Saboda haka dole iyaye, musamman aka dangane da rayuwar 'yan mata, mu san ya za mu gina musu katangar balin tsakaninsu da 'yan maza. Larura ta dinga haɗa rayuwarsu da 'yan maza yadda shari'a ta ce a raba musu shimfiɗa, a raba musu kaza, a raba musu ɗin. In aka yi ba rashin wayewa ba ne. Wa'innan da suke kawowa su ce kaza da kaza wayewa ne, ku je ku ci abinci, ku ci wane ne, ku ci wane ne. Wata makaranta da na gani wai yara in sun kai SS da maza da mata za a tafa, za a gaisa, duk musulmai ne. Ai wayewa shine a haɗa desk da desk, namiji da mace a haɗa, shine ci gaba. Babu wayewa a cikin saɓawa Allah. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da wallahi yake jefa aurarrakinmu a cikin yanayin da muke ciki. Amma waccan da ta kiyaye mutuncinta, Annabi Musa ya aure ta, hidima ya dinga yi mata tun daga hanya. Wuta ya gani ya ce inni anastu nara. In ku si zauna in je ga wani haske can na gani in muke hidima, mai yiwuwa in samu mana ɗan wani abu ko in gano mana hanya. Tawowa da ita aka yi, da ita aka je aka yi, Annabi Musa ya magana da Allah. Da ita ne an taho. Ita ce guzurin da aka haɗo Annabi Musa da annabta da shi. Sanda ya fita bai zama annabi ba, aka yi mawayi ya zama annabi, ya taho da ita a matsayin mata. Ita ce kaɗai ta zama ahalin Annabi Musa. A zuriyar Annabi Musa daman mutum nawa aka faɗa? Mutum huɗu. Da shi da ɗan uwansa Haruna akhi, da babarsa da ƙanwarsa, sai matarsa, sai Shehul Kabir baban matarsa, sai ‘yar uwar baban matarsa. Saboda menene? Hanyar Allah ce ta haɗa su. In ka cire wancan ƙibɗa da aka faɗa, amma dai a danginsa masu alaƙa. So da haka wajibi ne ga iyaye mu taimaki 'ya'yanmu su zama masu kunya. Wallahi duk wanda aka raba da wannan kunya, ko da namiji ne, Ya shiga wani abu. In Allah ya kai mu sati na gaba, ki tuna mun, Anty Lami, akwai wani da yake gaya mana ai ba kunya a addini, ai kaza. To duk za mu warware. Nana Aisha take cewa Allah ya ji kan matan Madina, da ba dan su ba da ba mu zan wasu abubuwan na addini ba, kunya ba ta hana su tambaya. Sai wani ya ce to ai gashi ta ce matan Madina ba su kunya. Sai malamai suke ba su amsa, suke cewa to ai cewa ta yi kunya ba ta hana su fahimci addini, ashe siffar su ita ce kunya, amma in an zo magana addini ne suke iya daurewa su yi tambaya.
Amma kunya Kunya bata hana su neman addini ba.
To duk wacce ta rasa kunya, wallahi ba 'yan mata ba, idan lalle kika yi aka shimfiɗa duniya kin yi asara.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.